ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa godiya ga Allah subhanahu wataala da ya dawo da mu yau wannan dare na Juma'a, yammacin Alhamis, yau 23 ga watan 5, shekarar hijira 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 1, shekara ta 2021. A cikin wannan karatu na Umdatul Ahkam, yau za mu tashi darasi na biyu, a darasi na huɗu a cikin wannan littafi. Za mu tashi kan hadisi na huɗu, shine hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir, wa man istajmara falyutir, wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, fa inna ahadakum la yadri ayna batat yaduhu. Wa fi lafdhin li Muslim: falyastanshik bi mankhirayhi min al-ma'i. Wa fi lafdhin: man tawadda'a falyastanshik. Wannan hadisi na Abu Huraira, mun yi bayani akan wane ne Abu Huraira radiyallahu anhu. Shine Abdurrahman bin Sakhrin ad-Dausi, rawiyatul Islam. Ya rawaci wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana cewa: idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku ya zo yana yin alola, wanda yana halin yin, yana cikin yin alolan, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a cikin hancinsa, thumma liyastanthir, sannan ya fyace. Wa man istajmara, wanda kuma zai yi tsarkin hoge, falyutir, to ya wutiri. Wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, to ya wanke hannayensa su uku kafin ya shigar da su cikin ƙwaryar ruwa ko mazubar ruwansa. Fa inna ahadakum, ya ce domin lallai ɗayan ku, la yadri aina batat yaduhu, bai san inda hannunsa ya kwana ba a san da yake bacci. Wa fi lafdin, aw lafazin, falyastanshik bi mankhiraihi min alma, ya shaka ruwa a cikin, wato ya shaka ruwa a cikin hancinsa guda biyu, wannan kafafen hancinsa guda biyu. Wa fi lafdin, aw lafazin, man tawadda falyastanshik, duk wanda ya zo yana alola to ya shaka ruwa. Idan muka duba nan, za mu ga ruwaye guda uku malam ya kawo mana nan. Ruwayan farko shine ruwayan Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda Bukhari ya fitar da shi a cikin sahih ɗinsa, haka nan Muslim ya fitar da shi a cikin sahih ɗinsa, sai dai da lafuza mabambanta. Lafazin da ke cikin Bukhari shine cewa: idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir, wa man istajmara falyutir, wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i. To a ruwayan Bukhari cewa fi wadu'ihi, kafin ya shigar da shi a cikin ruwan alulansa, maimakon fil ina'i. So aka ruwayan da ke cikin Bukhari fi wadu'ihi, a cikin ruwan alulansa. Sannan a wannan ruwaya na farko, Bukhari da Muslim sun ittifaki kansa kamar yadda muka faɗa. Sai dai a ruwayan Bukhari babu kalman talatan a nan da ya kawo cewa qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan. To babu kalman thalathan a cikin Bukhari, baya cikin lafazin da Bukhari ya kawo. Kalman thalathan ya da cikin afrad, abin da Muslim ya kaɗaita da shi maimakon Bukhari.
Sannan wancan gaban cewa idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir wa man yastajmara falyutir, shi ma wannan gaba ne wanda Muslim ya tafarrut da wannan lafazin. Sannan magana na biyu inda ya ce wa fi lafzil Muslim falyastanshik bi man khiraihi min al-ma'i. Wannan lafazin, kamar yadda malai mana isharar, lafazi na Muslim banda Bukhari. Shi Bukhari ya yi tarjama da shi ne, bai kawo lafazin hadisin da wannan lafazin ba. So haka ya kawo shi a cikin kitabun sau, ya kawo shi babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza tawadda falyastanshik bi man khiraihi min al-ma'i. To sai bai kawo hadisin da ruwaya ba, sai ya buɗe ya tarjama da shi a cikin abinsa. Amma shi Muslim ya kaɗaita da shi, ya kawo su, shi yasa ya ce wa fi lafzin li Muslim. Ya ce wa fi lafzin man tawadda'a falyastanshik. Ce a cikin wani lafazin kuma ya ce man tawadda'a falyastanshik, wanda ya zo zai alula ya shaƙa ruwa. To wannan lafazin da ya ce wa fi lafzin yana ishara zuwa ga lafazin Bukhari. A wannan lafazi na Bukhari shine ya ce wa fi lafzin, wanda Bukhari wasu daga cikin malaman hadisi kamar Daraqutni a cikin sunan ɗinsa shi ma ya kawo wannan lafazin da Bukhari. Haka nan Imamul Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra shi ma ya yi ittifaki da su cikin wannan lafazin. Haka Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa. So wannan hadisin abubuwan da suke ciki na fikihu abubuwa ne kamar haka. Na farko cewa idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir. Idan ɗayan ku ya zo zai alula ko yana cikin yin alula, to ya sanya ruwa a cikin hancinsa sannan sai ya fyace. A cikin wannan lafazin da ko umarni da shaka ruwa da kuma fyacewa a cikin alula. So wannan yana daga cikin ka'ida da malamai suka fitar, ka'ida usuliya, cewa mutlaqul amru yufidul wujub, wato mutlaqin umarni a ce yi kaza, to yana fa'idantar da wajabci, dole kai wannan aiki. Sai in an samu wani karina ko wani dalili da ya zo ya kau da shi daga wajabci, sai a ɗaura shi alal istihbab, akan mustahabbanci. Da haka wasu daga cikin malamai wanda jagoransu a ciki shine Imam Ahmad bin Hanbal da kuma a'immatul hadis suka tafi akan cewa wannan umarni da aka yi cewa ya sanya ruwa a cikin hancinsa sannan ya fyace a umarni na wajibi. Da haka suka wajabtar da abin nan shaƙa ruwa da kuma fyacewa ga duk wanda ya zo alwala, sawa'un a cikin alwala ne ko kuma a cikin wanka. Suka ce dalili shine umarni da aka yi a cikin wannan hadisin cewa falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir. Suka ce umarni ne wanda asali ya nuna wajabci, kuma ba a samu wani dalili da ya zo ya kawo da wannan wajabcin ba. Suka ce duk aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin ayyukansa na alula ba taba samu so ko so ɗaya ba, saboda haka da ya zo alula ya tsallake shaƙa ruwa, bai shaƙa ruwa ba. Su aka da alulansa in ya zo yana shaƙa ruwa. Suka ce kaga aiki fi'ili na Annabi sallama ya ƙarfafa da kuma umarni, wanda wannan umarni ya nuna wajibi. Sai da lafazin hadisi da manzo Allah sallama yake cewa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman, idan ka zo alula ka kai makura wajen shaƙa ruwa, ce sai ɗayan azumi kake. Wato shi ma azumin kake yi, kaga da ba wajibi ba ne saboda saddu dari'a da sai a ce in kana azumi ka dakata, amma sai aka ce sai in azumi kake, wato illa an takuna sa'iman la tubalik fil istinshaq, sai dai in kana azumi kada ka kai makura wajen shaƙa ruwan. Kaga ba ɗauke maka shaƙa ruwan ba duk da halin da kake ciki a halin azumi, amma aka ce sai ka yi. Dalili na uku suka ce shine faɗin Allah subhanahu wataala faghsilu wujuhakum, wanke fuskanku. Suka ce aka ce fuska, duk abin da fuska ya kunsa yana cikin hukuncin fuska, saboda haka baki yana cikin hukuncin fuska, hanci yana cikin hukuncin fuska. Da haka suka ce a cikin bakin ka zuba ruwa yana da hukuncin waje ne, baya da hukuncin ciki ba ne. Haka nan hanci idan ka shaka ruwa yana da hukuncin waje ne, da yana da hukuncin ciki ne sai ya zama idan ka sa ruwa a cikin bakinka wannan ya lalata maka azumi. Da sauran dalilai da suka kawo wanda suke ganin wannan faɗin cewa falyaji alfi anfihi ma'an thumma liyastanthir umarni ne akan wajabcin shaka ruwa. Suka ce duk wanda ya alula bai shaka ruwa ba, saboda haka ya bar wani gaba Na wajibi a cikin aikin alulansa. Amma jamhurin malamai, wanda shine kaulin Malik da Imam Abu Hanifa da kuma Imam Shafi'i, su suka tafi akan cewa shaƙa ruwa a wajen alula ba wajibi ne ba. Suka ce wannan umarni da aka ce falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanfir, suka ce umarni ne am, ya game dukkan alulan da zaka yi. Suka ce to sai dai kuma an samu taksis da kwai hadisin a Arabi, wani mutumi da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi game da alula, sai manzo Allah ya ce masa: "Tawadda kama amaraka Allah", ka je ka yi alola kamar yadda Allah umarce ka a cikin Alkur'ani. Suka ce umarni da Allah ya a cikin Alkur'ani cewa a yi alola, saboda haka babu magana shaƙa ruwa a ciki, babu kurkuren baki, cewa aka yi faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga babu kurkuren baki, babu shaƙa ruwa a cikin wannan. Suka ce da a ce kurkuren baki da shaƙa ruwa wajibi ne, da Annabi ya mayar da wancan mutumin ƙauye zuwa ga cewa sai ya kurkure baki kuma sai ya shaƙa ruwa inda ya zo wajen alwala. Sannan kuma suka ce dalili ma hakika urfiya da hakika lugawiya. A lugar Larabci idan aka ce fuska, sawaka sunan da fuska zai ansa, saboda haka ba zai anshi cikin hanci da kuma cikin baki ba. Saboda cikin baki ba sunansa fuska ba. So kaga a Hausa ma ka ce cikin baki, haka nan ba hanci shi ma ka ce cikin hanci, so haka baka ce masa abin nan ba. Ana suka ce kuma cewa da kuka yi baki da hanci yana da hukuncin kharij ne, ba hukuncin dakhil ba. Suka ce wannan ba zai ɗauka ba, yana da hukum. Suka ce baki da hanci na da hukuncin ciki ne, ba da hukuncin abun nan ba. Suka ce kiyasi da kuka yi akan lalacewan azumi, suka ce ai ba mu da ja, dama abin da ke warware azumi shine haɗewa abin da zai kai ga makoshi. Su haka wanda ya sa a baki, babu wanda ya ce dama in ka sa ruwa a cikin bakinka ko ka sa a cikin hanci ya ce alwala ya warware, a abin nan kai azumi ya warware. Ko da yake hukuncin dakhil ne, dama ai ba haɗewa kai ba. Shi yasa aka halasta dauqul milh ko ɗanɗanon gishiri ga wanda yake mai azumi. Kaga gishirin na ya baki yasa, kaga da yake bai haɗe ba amma aka ce azumin sa nan. Sai ka ci saboda haka wancan dalili da kuke kawowa cewa baki da hanci na da hukuncin kharij ne ba dakhil ba, suka ce wannan shi ma ba za a sallama ma wannan magana ba. Sannan dalili na shine suka ce Alimamu Shafi yake cewa shi bai ma san wani daga cikin magabata da ya fatawan cewa shakan hanci wajibi ne ba ko kurkuren baki wajibi ne ba. Ce bai san wani daga cikin magabata ba, tun daga sahabbai cikin tabi'ai, wanda ya tafi akan wannan fahimta, illa Imam Ahmad da ya zo daga baya ya zama ya da awan wajibcin. So haka ala ayi halin, faɗin cewa idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir, so kawai khilaf na malamai kan wajabcin haka ko rashin wajabcinsa, wanda kauli rajihi wanda jamhuri suke akai shine ba wajibi ne ba, sunna ne a cikin alula. Wanda ya bari ba za a ce ya bar wajibi ba a cikin alula. Wallahu ta'ala alam. Sannan abu na biyu, matsala na biyu ta biyu a cikin hadisin shine wa man istajmara falyutir. Duk wanda ya zo zai istijmar, istijmar shine tsarkin hoge, wanda ya zo zai tsarkin hoge to falyutir, ya wutiri. So nan da kwai abubuwa na kallo guda uku ƙarƙashin wannan matsala. Abu na farko da za mu kalla shine a hakikanin kalmar istijmar. An mata fassara biyu. Wasu ce ma'anar istijmar a nan shine sanya turaren wuta, shine idan mamaci ya rasu, likafanin da za a sa masa na gawa, wannan likafanin suka ce abin da ake nufi wa man istajmara falyutir, wato wanda zai sanya turare ga wannan, wanda zai sanya turare a jikin likafani na mamaci to ya wuturi. Shine in an sashi sanya turaren wuta, so aka sanya wannan likafani, a sa shi ya sha sau ɗaya, a ƙara mai da shi sau biyu, a ƙara mai da shi sau uku. Shi ka ce abin da ya ƙarfafa wannan fasaran shine idza jambartumul mayyita fajammiruhu thalatha, idan za ku sanya ma mamaci turaren wuta ku sa mashi sau uku. Sama wannan fasaran yana da rauni. Abin da ke raunana shi shine asibaq wal lihaq, wato a bayanin da ya biyo baya da kuma bayanin da za a kawo gaba na shi hadisin ya nuna cewa ba magana ke akan istijmar, akan sanya turaren wuta ba. Da idan ya zamo sanya turaren wuta sai zama ya zama bare a cikin zance, imana magana kan alola ne, abin da ya shafi hukuncinsa. Da haka wannan tafsirin yana da rauni.
Cewa magana ake akan sanya turaren wuta. Tafsiri na biyu da suka yi shine suka ce man istajmara falyutir shine ana nufin tsarkin hoge. Wanda ya zo zai tsarkin hoge to ya wutiri, zai tsarkin hoge ya wutiri, wanda shine fassara mafi rinjaye. A ƙarƙashin ta matsala ta biyu ko magana na biyu akan shi al-istijmar. Kalmar istijmar ɗin nan an kawo shi mujmal, ba yi bayani ba. An kawo shi lafzi mujmal, man istajmara, domin kalmar istijmar yana iya ɗaukan istimalul ala, yana kuma ɗaukan shi kan shi fi'il. Wato ya iya ɗaukan cewa amfani da shi abin da za a yi tsarkin da shi, ya iya ɗaukan kuma shi kan shi aikata tsarkin. Kama aswak, idan ka ce aswak ka ga shi kan shi ala ɗin, wato kayan da za ka yi aswaki da shi. Da kuma kakan ce aswak shi kan shi alfi'il, aikin yin aswakin. To shi kan shi kalmar istijmar yakan ɗauki ma'anan shi aikin tsarkin hoge ɗin, yakan ɗauki kuma ma'anar shi kan shi dutsen da za a yi tsarkin da shi. Akan ce wani ya yi istijmar. To suka ce wani ake nufi, domin kalma ne mujmal zai iya ɗaukan duka. Idan an ɗauka cewa ana nufin shi ismul ala ne, wato shi kan shi wannan ɗan dutsen da za a yi amfani da shi wajen yin tsarkin hoge, to dole sai ya zama guda uku ya yi wuturi, faɗi wuturi to ya wuturi a nan. Idan kuma ya zama ana nufin istijmar ne filfili a cikin aiki, suka ce kenan ka iya yin wuturi ɗin da dutse kwara ɗaya. Sau ka goga ɓarayin kudu, ka juya arewa ka goga da shi, can ka juya kuma ɓarayin gabas ka goga da shi. So kaga yanzu ka yi istijmar a shi fi'il ɗin ne, ba a cikin ala ɗin ba, a cikin shi kanshi aikin. Kaga kayi da dutse ɗaya, amma aikin da kai kayi uku. So ka goge, ka ƙara juya wani ɓarayin, ka ƙara gogewa, ka ƙara juya wani ɓarayin, ka ƙara gogewa. Idan kuma kayi istijmar ne da shi ala ɗin, wato da shi kayan da ake yi, to kaga kenan in kai da dutse ɗaya ya tashi aiki, sai ka jefar ka ƙara ɗauko wani ka ƙara yi da shi, sannan sai ka ƙara ɗauko wani sai ka ƙara yi da shi. So wannan ma'ana na biyu kuma shine abin da ya fi zahiri, kuma zai samu goyon bayan hadisai na Annabi sallallahu alaihi. Daga ciki da kwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi abin da zai tsarki da shi na duwatsu. Sai ya nemo duwatsu guda biyu, bai samu na uku ba. Sai manzo Allah ya ansu guda biyun, sai ya ɗauki wannan na ukun da bai samu ba, sai ya kawo masa turosan dabba. Ya kawo masa duwatsu biyu da turosan dabba kwara ɗaya. Sai manzo Allah ya ansu waɗannan guda biyu, sai ya ɗauki turosan dabban sai ya jefar, sai ya ce hada riksu, ya ce wannan kazanta ne. A wata ruwayan a cikin Dara Kutuni yake cewa i'tini bi gairiha, ka je ka zo man da wajen wani wannan abin da ba wannan ba in amfani da shi. Kaga da ana maganan nan istijmar ɗin nan ana magana akan shi fi'il ne, kaga da Annabi yayi da guda biyun sai ya jijjiya. Amma da yake ana nufin a shi ala din ne, kayan aikin, sai ka sa guda uku. Saboda haka sai ce a zo masa da wani. Wannan zai kai mu gaba na uku ƙarƙashin ita wannan matsala ta biyu, shine shin wannan istijmar da za a yi da aka ce a yi wuturi a ciki, shin wannan wuturin daga ina yake farawa? Daga ɗaya koko daga uku? Da aka ce wuturi daga nawa ake farawa? Daga ɗaya ko? Ɗaya kenan, sai ka je uku, sai ka je biyar, sai ka je bakwai, sai ka je tara misali ko? To kaga shine wuturi. To nan da aka ce idan zai tsarkin hoge ya wuturi, idan ya yi da ɗaya ya ansa sunan ya yi wuturi, koko dole sai ya kai daga uku ake farawa? Na?
Bisa hadisin da ka kawo.
Na?
Bisa hadisin da ya gabata, uku kenan za a sa.
Uku za a sa?
Bisa hadisin da ya gabata.
A bisa hadisin da ya gabata na Abdullahi bin Mas'ud. So wasu malaman suna ganin cewa ba za ka yi ba, dole sai da guda uku. Dalili shine wancan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud, domin manzo Allah da ya anso guda biyu, a na ukun sai jefar da wannan turosan dabba, ya ce a je a kawo masa wani. Ya nuna cewa guda biyu ba za su yi ba sai an kai uku kenan. Wannan wuturin daga uku yake farawa kenan, ba za ka yi da ɗaya ba ko biyu, sai ka yi guda uku. Sannan da hadisin Salman ya ce Annabi sallama kana yanhana An nastajmira bi aqalli min thalathati ahjarin. Annabi ya hana mu kada mai tsarki na goge da ƙasa da duwatsu guda uku. Kaga wannan nasi ne sarahatan annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman kuma suna ganin a'a, da ɗaya ma kai in kai yayi. Yasa Imamun Nasa'i a cikin sunan ɗinsa sai ishara zuwa ga wannan kaulin, amma dalilin su dalili ne na kiyasi. Kiyasi suka yi, saboda na an ce manista jimara falyutir, to sai suka kawo hadisu annabi sallama cewa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah wutiri ne, yana son wutiri. Allah ƙwara nawa ne? To nan kuma an ce wutir, falyutir, to kuma can an ce inna Allaha witrun, Allah wutiri ne, yuhibbul witr, yana son wutiri. Kaga bayan Allah sun yi kiyasi akan wancan kalmar ta wutir, sannan kuma yuhibbul witra, ga kuma umarni a nan fal yutir, shi ma ya wutiri. Da haka sai suka kiyasi, suka ce daga kwara ɗaya ma idan kai yayi. To ya za ku yi da wancan hadisin na Salman? Sai ka ce wannan alal istihbab ne. Suka ce mustahabi ne, cewa amma in kai da kwara ɗaya shi ma wutiri ne. Dalili shine kiyasi, dalilin kiyasi. So aka su ba su kalli wancan hadisin na Salman da hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya rusa wancan kiyasin ba. Suna ganin a'a, kaman wani ƙari ne akan falala da kuma mustahabi, da za ka yi daga guda uku zuwa sama to shikenan. Wancan hadisi na Salman shi kuma da ya yi hani, wato kaman hani ne na tanzihiya, wato na tsarkakewa kenan. Idan kai da guda uku ya fi zama an ka cewa ya fi tsaftacewa fiye da wanda ya da ɗaya. Amma fahimci wannan matsala? To amma dai alal ihtiyar, saboda haka wancan kaulin ya fi so haka mutum ya ɗauki guda uku, daga nan sai ya sama. A kuma idan mun ce da uku shine ya fitar da na ƙarshe tsaftatacce, babu wani abu na danshin fitsari ko kuma bayan gida a jikinsa. Idan har na ukun ya fito da wani abu na danshin fitsari ko bayan gida a jikinsa, to yanzu dole sai ya ƙara, sai ƙara shi ya kai huɗu, ya kai biyar. Ya zama abin da ake so shine na ƙarshen ya fito da shi jafan, ya zama ya fito da shi busasshe, babu wani alama na najasa da ya ta'alluki ya mannu da jikinsa. An fahimci wannan? Sannan a gaba na huɗu ƙarƙashin wannan matsala ta biyu, cewa falyutir, ya wutiri, da cewa wannan wutirin wajibi ne ya yi koko alal istihbab ne, akan mustahabbanci ne, cewa tunda shi ma nan umarni ne aka yi. To kuma mun ce mutlaqul amri yufidul wujub, mutlaqin umarni na fa'idantar da wajibci, dole kai. To shi ma nan ya nuna wajibi ne ko ku a'a ba wajibi ne ba. Idan mutum ya yi da guda huɗu ko ya yi da guda shida ko ya yi da guda takwas misali, sun yi. Na'am, na'am, na'am. Dalili? Falyutir, ce ya wutiri. Ai yanzu muna magana me ya tabbatar da wajabcin. Na?
A larabci ba ne.
To.
Saboda kun taɓa kawo hadisi da ya ce za a yi da guda biyu.
Na'am, a hadisi ya ce za a zo da biyu? Na'am.
Kun taɓa isharar shi.
Hadisin waye?
Cikin Nasa'i.
Cikin Nasa'i, na'am. Ke kawo lafazin mu. Kai ya zama da'awa. In ka ce littafi kaza, to kaga ka ba mai bincike wahala. Inda ai Nasa'in da girma. Amma kai ishara zuwa ga hadisin, kaga mai bincike zai gano da wuri. Wajibi ne wannan ko ba wajibi ne ba? To shi ma na ikhtilafal ulama. Abin da yasa kuma suka yi saɓani shine, shin shi ita najasa a jiki in ta fito, me makasid ake so a samar? Ake son a samu najasa idan ta fito a jiki? Izalatu ainiha, a gusar da ainihin ita najasa ko? To tun da suka ce tun da manufa shine a gusar da ita ainihin najasa, saboda ka sai bai yi wuturin ba sai da guda huɗu, amma kuma da ya hudun nan kuma ya fita kalkal.
Babu wani abu. To idan manufan shine a kauda wancan ƙazantar, to yanzu ka ce bai yi ba? Da me ake nema? Gusar da najasa. To tunda ya gusar da ita shikenan. Da haka suka ce shi wannan yin wutirin ba wajibi ne ba. Suka ce dalili shine a abin da ake so shine dama a kusar da ainihin najasan. To tunda an gusar, to shikenan. Saboda haka shi yin wutirin alal istihbab ne. Sai kuma suka ƙarfafa wannan ra'ayin da abin da ya zo a cikin Sunan Abi Dauda. Manzala Sallama yake cewa manista jimara fil yutir, wanda zai tsarkin hoge ya wutiri, wa man fa'ala faqad ahsana wa man la fala haraj. Kila shi kake son ka kawo ko? Ruwayan Abu Daud. Ba ma'ana na kai ne sa'i ma kace. To saboda haka ya ce duk wanda zai tsarkin hoge ya wutiri, ya ce wanda ya aikata haka faqad ahsana, hakika ya kyautata. Ya ce wa man la fala haraj, wanda kuma bai yi ba babu laifi ya wannan. Yadda yake an yi saɓani game da ingancin isnadin hadisin, to amma wasu malamai suna hassana isnadin. Da haka kauli rajihi shine a yin wutirin ba wajibi ne ba, mustahabbi ne. Saboda abin da ake so shine idan ya kau da ainihin ita najasan ba a ganin ta, to dama shine makasid, shine manufa da ake buƙata a yi. Kamar yadda wasu hadisai kuma zaka iya kawowa dalilai kharijiya wanda za su ƙara ƙarfafa wannan. Amma hadisin Asma'a ne ko? Saboda haka wata ta zo ta tambaya Annabi sallama game da jinin haila yusibu dam, wanda yake samun tufafi, ya ce to ta wanke shi, sannan ta gurje shi, sannan ta ɗaure shi da ruwa. Saboda wata ruwayan ita matan ta ce ai jinin baya, ya ce a'a, yakfi kilma wala yadurruki atharu, ruwan ya isa ya wadatar da ke, amma tambarin ba zai cutar da ke da komai ba. Me ake so dama? Izalatul ayn, tunda an gusar shi kenan, babu laifi. Insha Allah sai mu tsaya nan, sai mu tashi hadisi na Abu Huraira wanda yana da alaka da wannan matsala da muka fara tattaunawa. Nas'allahu al-azim رب العرش الكريم أن يعصمنا من الزلل وأن يوفقنا في القول والعمل، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنيا.